Duk wani shugabanci da ka riƙe, ko menene shi, zai zo ya ƙare. Kai kanka ƙarewa za ka yi. Duk abin da kake da shi ka san Allah ya baka, kuma zai iya ƙwacewa gobe ya ba wani. Kuma zai iya barin ka cewa ya san ka lokacin da baka da shi, zai iya mayar da kai lokacin da baka da shi. Shi yasa a kullum nakan ja wannan aya a cikin Suratul Kahfi, inda Allah yake cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. To muddin mutum in ya ina tunani da wayannan aya ko da yaushe, to zaki ga abubuwan suna zuwa da sauƙi. Ita dai watan Ramadana, kamar inda kika sani, tana cikin Kur'ani. Yana cikin Kur'ani a Suratul Baqara, inda Allah Subhanahu wata'ala da kanshi yake cewa ku yi azumi kamar inda na umarci waɗansu kafin ku da suka zo su yi azumi. Saboda menene? Azumi yana wanke zunubai, tattakun. To abubuwa kenan wanda musulunci ya koyar na wannan. To saboda haka idan za ka yi na farko sai ka duba wannan. Shi azumi mai tsoron Allah yake yi. Yana cikin sharuɗai biyar na musulunci. Yana cikin wata da aka ce ana kama shaiɗanu gaba ɗaya a ɗaure. Sannan yana cikin wata wanda yake da dare da ya fi kowane dare albarka, daren Lailatul Qadari. To don haka kafin ka shiga azumin, ina jin dole ka samu tukuna ilimin azumin, domin duk abin da ka yi ba ilimi akwai damuwa. To shi yasa shi watan azumi yana koyar da abubuwa da yawa. Duk aiki da kai na alheri cikin watan azumi, Allah yana kan ninka maka su. To shi yasa kike ganin yawancin masu neman lada sai ki gama zakka mutum ya fi so ya fitar da shi a watan azumi saboda a ƙara mishi irin wannan lada. To duka irin wayannan su ne. To amma babban magana dai shine ilimin. Kafin mutum ya shiga cikin watan Ramadan a samu ilimin Ramadan. Na fi so na farko in samu dabino guda ɗaya ko guda uku. Bayan an yi wannan mutum ya sha ruwa. In ka sha ruwa kuma to a yi sallar magrib. Na idan zan zo in sha kunu, ko kuma kila in sha hura da ɗan ƙosai da wani abu. Daga nan kuma da daddare mutum ya ci ko shinkafa ko tuwo ko wani abu. To sahur kila sai kin tambayi matana, ita za ta fi sanin me na fi so. Sahur da na farko ni ban cika, bana cin abinci mai nauyi a sahur. Shi ma sahur wani lokaci ko in sha kunu ko in sha tea, shine kawai abin da nake sha, bana yin wani abu fiye da haka. Aikin alheri kuma duk abin da mutum yake yi ana so shi ma ya ɗore. Maimakon ka tsaya kawai a watan Ramadan ka rinka ɗaukan 10,000 kowane rana kana bayarwa. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya fi son idan ka ba da, ka rage ba da 10,000, Allah yana so abu mai ɗorewa. Misali gara ma kana ba da 1,000, sauran dubu tara taran ka ajiye shi sai bayan Ramadan ka ci gaba da 1,000 haka, to shine mai ɗorewa. So irin ayyukan da Allah ya fi so kenan. Na farko ilimi, duk lokacin da na haɗu da matasa ina musu gargaɗi akan neman ilimi, ilimi kuma da zaka iya amfani da shi. So nakan yi ƙoƙari yi magana akan neman ilimi. Na biyu akan neman abin yi, aikin yi. Na uku akan tsoron Allah. Domin duka idan mutum ba shi da waɗannan abubuwan, za ki ga abubuwan shi za su yi ta tafiya a karkace. To saboda haka duk wani abin da za ka nema, a zama kana da ilimin abin. Na biyu kana da tsoron Allah. Na uku mutum ya tashi ya yi ƙoƙarin tsayawa a kan shi. Kar ka ga kawai duk wani yana da wani abu ka ce kai ma sai kana da wannan. A'a, ka bi a hankali, kowa akwai lokacin shi. Kuma duk abin da Allah ya tsaga maka za ka same shi. To in aka yi haka sai ka ga abin ya zo da sauƙi. To na farko dai mu shugabanni mu yi abubuwa da tsoron Allah, mu san wannan abubuwan da muke ciki ba mai ɗorewa ba ne. Duk wani shugabanci da ka riƙe ko menene shi zai zo ya ƙare. Kai kanka ƙarewa za ka yi.
To saboda haka na farko mutum ya yi wannan da tsoron Allah wannan tukuna. Na biyu, duk abin da kake da shi ka san Allah ya baka, kuma zai iya kwacewa gobe ya ba wani. Kuma zai iya barin ka cewa ya san ka lokacin da baka da shi, zai iya mayar da kai lokacin da baka da shi. To in mutum duk yana tunanin wayannan, shi yasa a kullum nakan ja wannan aya a cikin Suratul Kahfi, inda Allah yake cewa inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alaiha sa'idan jurza. To muddin mutum in ya ina tunani da wayannan aya ko da yaushe, to zaki ga abubuwan suna zuwa da sauƙi. Za a zo a shiga zaɓe. Yanzu kin ga kafin ma a shiga zaɓen, kamar mu dai a jihar mu, yara ƙanana zage-zage, su zagi manya, su zagi iyayensu, su zagi yayyensu, su zagi shugabanni, su zagi menene, su kuma ba su cikin fa zaɓen, ba za su yi zaɓen ba. Wayansu su ma daga ciki ranar zaɓen ma ba su a wurin zaɓen. To amma yanzu za a ba su kuɗi su yi abin da suka ga dama. Da yake lokaci ne na social media, mutum ya ajiye telefon ɗin shi a gaban shi ya zazzagi duk wanda ya ga dama ya zaga. To wannan ba sa wa kansu ne adalci. Ba shugabannin ne ba su musu adalci ba, su ne ba su yi wa kansu adalci. Dan yawancin shugabannin nan su sun riga sun wuce ku. 'Ya'ya suna da 'ya'yansu, gidaje suna da gidajensu, kuɗi suna da kuɗinsu, kaza, sai dai su ba wani kuɗi ya je kuma ya ɓata wani. To kin ga irin waɗannan, so matasa ya kamata su tashi su yi kula da wannan. Sannan shugabanni su ma su kula da wannan. Ba amfanin ka lalata 'ya'yan wayansu tun da kai baka son a lalata naka. Sannan muka zo zaɓen nan mu yi gaskiya tsakaninmu da Allah. Menene shugabanci? Shugabanci shine abin da jama'a suke so su yi. Amma muddin mutum ya yi shugabanci na dole, ko mutane suna so ko ba sa so, irin wannan shugabancin baya amfani kuma baya ɗorewa.